العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu wannan cikin dare, a cikin darare na wata mai alfarma mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna daren 20 na watan Ramadan. Kuma gashi mun fara wannan tsayuwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa muna. Ga ƙa'ida, muna abubuwa guda uku a wannan lokaci, wanda kuma muna kiran dukkanin al'ummar musulmi su yi aiki da irin wannan lokuta domin su ba mutane dama da za a bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala irin yadda ya dace. Abu na farko shine sallah da izihi 6 a kowane dare zuwa ainihin daren 30 za a sauke Alƙur'ani a tsaye da arwala, ana bin liman a cikin masallaci a cikin dare saboda ƙoƙarin dacewa da Lailatul Qadr da kuma neman karɓa addu'o'i da muke da su ɗimbi da buƙatu ga Allah. Na biyu kuma shine ɗan nasiha saboda muhimmancinta. A halin da ake ciki a yanzu, muna da buƙata ƙwarai da gaske game da abin da shahi nasiha taƙaitatta a duk lokacin da ake hutawa. Na uku shine za a yi sadaka fi sabilillahi domin ka dace da Lailatul Qadari, ga doguwar tsayuwa, ga kuma ibadar sadaka, ga kuma ibadar sauraren karatu. Dukkan su ayyuka ne manya da Allah yake karɓa addu'ar bayansa. Muna da damar mu ce ku ba da sadaka a kowane lokaci, kuma idan muka ce ku ba da, za ku ba da, amma mun bar shi sai irin daidai wannan lokacin, saboda a daidai da kayi sadaka a cikin lokacin Lailatul Qadari. Idan mutum na da naira 1000, zai iya kasa ta zuwa kashi 10. Yau ya saka 100, jibi ya saka 100, har Allah ya sa kila ya saka naira 100 a daidai Lailatul Qadar, domin Allah Tabaraka Ta'ala rubuta shi cikin waɗanda suka yi sallah fiye da shekara 83 da wata 4, kuma cikin waɗanda suka yi sadaka fiye da shekara 83 da wata 4 ba su taɓa yin fashi ba, kuma cikin waɗanda suka yi saurari karatu da aƙida ta musulunci fiye da shekara 83 da wata 4 babu fashi. Wannan ayyuka suna da kyau ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Kar ku damu da waɗanda suke suka ko wani abu makamancin wannan. Mu tsaya tsayin daka mu bauta ma Allah gwargwadon abin da muke iyawa. Idan ba ka iya tsayuwa, ka nemi kujerar ka zauna. Idan ba ka iya zauna kan kujera, ka nemi wata fila ka zauna ka jingina. Kai dai ka samu kanka a cikin environment ɗin, a rayar da daren tare da kai. Allah kuma, Allah kawai muke ta roƙo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa muna. Kuma Allah ya taimake mu, ya shirya muna ƙasar mu, ya gyara muna ƙasar mu, ya azurta muna ƙasar mu, ya raya muna da ƙasar mu, ya shirye shugabannin mu dukkan su gaba ɗaya, su zama muna alkhairi na duniya da lahira. Wa'azin takaitacce ne. Wa'azin yau aya ɗaya ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin ainihin Suratu An-Nahl, aya ta 30 da ainihin 6, shafin Alƙur'ani na Mushaful Muallim, shahi na 271. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa: "Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Faminhum man hada Allahu wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin." Wannan aya tana mana bayani akan cewa walaƙad ba'athna, Allah ya ce haƙiƙa mun turo, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma mun turo, rasulan, Manzo aikin da ya yi da koyarwar da ya yi shine an i'budullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku ainihin nisanci ɗagutu. Faminhum man hadallahu, daga cikin al'umma akwai inda Allah ya shirya suka bi wannan kiran. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin su akwai wanda wannan kiran bai amfane shi ba, bata ta sauka a kansa. Fasiru, ku yi tahiya, fil ardi, a cikin ƙasa, fanzuru, ku duba ku ga, ku yi la'akari, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ainihin ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Wannan aya ta nuna muna a kowace al'umma an aiko mata manzo, kuma shi manzo ɗin nan aikin annabawan Allah gaba ɗaya, aikin manzannin Allah gaba ɗaya shine a bauta ma Allah, a nisanci ɗagutu. Bautar Allah shine wato kaɗaita shi a wajen addu'a, roƙo. Mutum ya roƙi lafiya, ya roƙi arziki, ya roƙi biyan buƙata, ya bashi, ya nemi Allah ya bashi ɗiya, ko Allah ya bashi mata, idan mace ce Allah ya bata miji, ko Allah ya shirya da ɗansa, ko Allah ya shirya da shi shi karan kansa, ko aljanna, ko nisanta daga wuta, ko ba da lafiya, ko ba da agaji, ko ba da kwanciyar hankali, ko ruwan sama, ko albarkar damana, ko Allah ya kawo mashi tsaro. Ire-iren waɗannan taimake-taimake, addu'o'i, neman shiriya a wurin Allah, sauransu, zuwa Makka, Allah mutum ya roƙi Allah ya bashi ikon zuwa haji, da dai sauran abubuwan da rai yake so, wanda ni ba zan iya ba, wani ba zai iya ba, sai dai Allah rabbul alamina. To roƙon wa'annan abubuwa bauta ce, to ba za a wa kowa ba sai Allah rabbul alamina. Ba za a nemi wa'annan abubuwa ga kowa ba sai rabbul alamina. Ba za a nema ga aljanu ba, ba za a nema ga malamai ba, shehunai, ba za a nema ba ga ainihin annabawan Allah. Kai ɗungurungun gaba ɗaya, duk wanda yake kowa a cikin manzannin Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba za a nemi wa'innan abubuwa a gare su ba. Ba za ka ɗaga hannu ba ka ce, "Annabi ka bani arziki, Annabi ka shigar da ni aljanna, Annabi ka gafarta mani." Faɗan wannan magana da nihin bauta kafirci ne, kuma bautar wani Allah ne. Yanzu ka mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun bauta. To shi abin da ake kira ɗagutu shine abin da aka bauta ma da yardarsa da kuma shaidan. Shaidan ɗagutu ne. Sa'annan sai kuma mutumin da ya yarda a bauta mashi, a roƙe shi irin wannan roƙon da ake wa Allah. Ba a roƙon kowa sai Allah. Wannan ɓangaren bauta kenan, abin da shafi addu'a ko neman taimako ko dogara ko fata ko tsoro da sauransu. Sai ɓangaren shafi sujuda, ruku'u, tsayuwa, yanka, alwashi, duk wa'innan ba a yi ga kowa sai a wajen Allah rabbul alamina. Ba za ka durƙusa ma kowa ba ka ce za ka sujuda saboda girmama shi, domin Allah ɗaya ake wa. Ba za ka yi sujuda ga kowa ba, ba za ka yi ainihin yanka da sunan kowa ba a duniya sai da sunan Allah rabbul alamina. Ko ba za ka yi abu dan wani ya gani ba ko dan wani ya yaba ba, sai dai dan Allah ya gani, Allah ya yaba. Ko ba za ka yi wani abu ba dan wani ya baka lada ba ko ya ce ya gafarta maka, sai dai dan Allah rabbul alamina. Duk mutumin da ya rayu yana bauta ma wani, babu shakka ya mutu kafiri, kuma sallar da take yake yi ba za ta amfane shi ba. Abin da ake so shine duk wani abu da za ka yi wani shafi bautar Allah, to shikenan kawa Allah kawai. Sujudarka don Allah, sallarka don Allah, karatunka don Allah, sadakarka don Allah. Abin da za ka roƙa wanda kake so Allah ya baka, don Allah kawai, kuma shi ne za ka roƙa. Abin da kake tsoron Allah ya kare ka, ka roƙi Allah kawai, kuma shi ɗaya za ka roƙo, ba za ka da ka roƙi kowa ba. Wannan ɓangaren abin shahi babbar ibada kenan. Amma ɓangaren abin shahi wani taimaka kunna mafanka, wani taimaka ba ni jari, wani taimaka na gaɗe ka ina so, duk wa'innan su ma neman taimake taimake ne. To Ƙanana ne wanda mutum yake iyawa. To idan ka roƙi mutum abun da yake iyawa, to kuma can gefe sai ka roƙi Allah, Allah ya sanya mu abun albarka, kuma Allah ya sa abun ya yiwu. Dan ko da ina iya baka jari, to kuma ai sai Allah ya yarda in baka ko? Kuma idan ma na baka jarin, sai Allah ya sanya mashi albarka ko? To wannan shine ƙa'ida da ake son ka kiyaye. Yan abubuwa ƙanana wanda kake iyawa, wanda ya halatta ka roƙa. Annabi ma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi bayani, ya ce Allah yana cikin taimakon bawa muddin bawa yana taimakon ɗan uwansa. Kaga shi akwai taimako, akwai kuma neman taimako, amma ƙanana wanda mutum yake iyawa. Wato ƙa'ida shine idan za ka roƙi mutum abu, in dai mutum ne, to dole ya zama yana raye. Ɗaya kenan. Na biyu, ya zama yana gurin, yana jin ka. Kamar yanzu misali ta waya za ka iya kiran mutum har America, har a Saudi Arabia, yana raye, yana gurin, ko kuma akwai ma'anar yana gurin. Na uku, ya zama yana iyawa, zai iya. Duk roƙon da za ka wa mutum, to dole in dai mutum ne, to ya zama cika wannan sharuɗa: yana raye, bai rasu ba, sannan yana gurin, bi ma'ana da ko ma hissan in ma ma'ana, kamar hissan, kamar gani gani, wani taimaka ni da ruwa, kaga wannan hissan ne. Ko kuma ma'anan, yana Makka amma sai in kira shi ta waya, kaga yanzu ma'ana ne, ai ba yana, amma gashi kuma zai iya jin abin da kuma in umarni ne zai iya ba da umarni. Yawa, Alhaji kana ina? Ina Makka. To gaskiyar lamari shinkafa mu ta buɗe baki ta ƙare, a taimaka mana. Shi ba damuwa, je wajen Malam Abdullahi mai shago, kace na ce baka buhun shinkafa. Sai je, sai in karɓo, sai zo. Kaga ai taimako ya tabbata ko? To kaga kenan yanzu ƙa'idan nan guda uku dole ya zama in dai mutum zai za ka nema, ya zama yana raye. Na biyu, ya zama yana gurin, shina halarci hissan ko ma'anan. Na uku, zai iya. Amma yanzu misali sai kan nemi mutumin da kwata-kwata ba zai iya ba, ko bai nan ya mutu, ko kuma baya wajen, ba zai ji ka ba, haka kawai cikin duhu yana Maka, baka da waya, kawai sai ka ce wane ka taimake da buhun shinkafa. To irin wannan roƙon irin Allah ake wa kenan, la yajuzu, shirka ce. Ko kuma ainihin ba zai iya ba, mutum ne wanda shi din hakikatan ba ma kwata-kwata ba zai, kamar ka samu wani biri ka ce biri kana son a baka biri ba na shinkafa, kaga ba zai ji ba, ba zai ji ka ko ba zai iya ba. To wannan shine ka'idar roƙon Allah. In dai bai cika wannan sharuɗan ba, yana raye, zai ji ka bisa ko ma'anan, kuma zai iya, to in dai roƙon ba haka ba ne, to roƙo ya koma irin wanda ake wa Allah kenan, to ya zama shirka. Arzitawa Allah, Allah, Allah ina son ka arzita ni, Allah kai mani arziki, to wannan ba awa kowa sai Allah. Ba a roƙon annabi, ba a roƙon mala'ika, ba a roƙon Ka'aba, ba a roƙon sarkin musulmi, ba a roƙon rawanin Shehu Dan Fodiyo, ba a roƙon hubbarin Shehu, ba a roƙon hubbarin nan moda, ba a roƙon kowa in ba wa ba, in ba Allah rabbul alamin ba. To wannan shine musulunci. Duk wanda ya mutu a haka, to ya mutu musulmi, kuma tabbas zai shiga aljanna. Ko da ya mutu yana kowane irin mugun aiki a duniya, in dai ya mutu a haka kuma tare da imanin la ilaha illallah ɗin nan, Muhammadu Rasulullah, to ya gama shiga aljanna insha Allah ta'ala. Saura da mi sai a dinga haɓakawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Wannan shine aikin kowane annabi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin an i'budullaha wajtanibu at-taghut. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyakkyawan ayyukan mu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.